Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 7 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 7 ga watan 6, miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ahlari, za mu tashi faslun fi fara'idis salati. Haka ne? Fasalin da zai karantar da mu farillan sallah. Idan aka ce farilla a cikin ibada, mun faɗa a baya, shine abin da ibada ba ta yiwuwa sai da shi. Da haka idan yanzu kana sallah sai baka yi ɗaya daga cikin wayannan abun ba, to wannan raka'ar da ka rasa ɗaya daga cikin wayannan abun, idan a abin da yake cikin raka'a ne, to sai dai ka jefar da raka'ar ka maye gurbinta da wata. Idan kuma shigan sallah ne, kamar kabbarar harama, to sallah gaba ɗaya bata yi ba, dama a rushe take. Idan sallama ne baka yi, ka gama sallah ka yi tahiya ko sai ka miƙe ka fara harkokinka, to sallar ta rushe duka, saboda ba a fita a sallah sai an yi sallama. Da haka malam zai karantar da mu yau farillan sallah, abubuwan da dole dole sai ka yi su a kowace raka'a idan za ka yi sallah, in ma sallar farilla, in ma sallar nafila. Malam ya ce niyyatu salatil muayyana. Na farko a cikin farillan sallah shine niyyar sallah takamammiya. Ya zama kai niyyar wannan sallar, kai a zuciyarka kai niyyar sallah takamammiya cewa sallah kaza nake yi. A zuciyarka ka ƙudire cewa ina yin sallah kaza ne. Wannan farilla ne, wajibi ne. Idan yanzu na shiga sallah ban ma sa a raina cewa azahar nake ba, la'asar nake ba, magariba nake yi, isha nake yi, ban yi niyyar kowace sallah ba da kishin farillai gaba ɗaya, kawai na yi sallah, yanzu wannan ta zama nafila mutlaka, nafila sakakkiya. Dole ne zaka shiga sallah ya zama ka ƙudire niyyar sallar da kai kake yin ta, kai kake yin ta. Idan yanzu ka zo ka muna sallar magariba, abin da ka sa a ranka shine yin sallar magariba. Wannan shine abin da kai ka ƙudire a zuciyarka, ko da ba a wajenka kai limaminka kuma Allah yana karɓar sallar da shi yake yi. Shi yasa yakan iya yiwuwa kowa yayi sallarsa da niyyarsa muayyana. Yakan iya yiwuwa ya zama matsayar sallan girman su da ƙimar su ɗaya, kamar sallar farilla. Ni yanzu ina sallar magariba, kai kuma dama a shi la'asar ne ma baka yi ba. To idan ka zo sai ka bi mu kana sallar la'asar, mu kuma na sallar magariba. Limamin ku niyyarsa takamammiya sallar me? Magariba. Kai kuma da ka zo yanzu baka yi la'asar ba, niyyarka a zuciyarka takamammiya ce niyyar me? La'asar. To kowa sallar shi ta yi. Idan limami ya raka'ansa uku, ya zauna ya yi tahiya, ya yi sallama, kai sai ka miƙe sai ka kawo raka'a ɗaya sai ka yi sallama, ka gama la'asar ɗinka ne, sai ka yi magariba a bayan nan. Mun gane? Zuciyarka, shi yasa aka ce anniya mahallu alqalbu, a zuciya ne. Kowa Allah yana kallon zuciyarsa ne, kai ne sallah kaza kake, kai sallah kaza kake yi. Ya halatta kuma ya zama limamin ku yana sallar farilla, kai kuma ka bi shi ku yi nafila, ya halatta. Ya halatta. Kana sallar farilla, shi kai limami kana sallar farilla, mamun ka yana sallar nafila, ya halatta. Hadisin Abubakar Siddiq, ana zaune a masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ga mutum ya shigo masallaci zai yi sallah shi ɗaya. Annabi sai ya ce man yatasaddaqa ala hadha, waye zai yi sadaka ma wannan ya samu ladan jam'i kenan. Abubakar sai ya ce gani ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce je ka mishi sadaka. Shi mutumin da ya yi sallah shi kadai, ladan shi na sallah shi kadai ne. Sai ya zo yana sallar isha'i, da ruwaya tana cewa sallar isha'i ne abin ya faru. Abubakar ya zo ya jona mishi, sai ya zama shi Abubakar ya yi sallar isha'i, yanzu Abubakar na yin nafila, shi kuma yana sallar isha'i farilla. Annabi ne ya ce Abubakar ya je ya taya shi.
Kaga yanzu shi a zuciyarsa limamin farilla yake yi. Abubakar kuma a zuciyarsa me yake yi? Nafila yake yi. Ya halatta kuma kai limami niyyarka muayyana nafila ce. Mamunka ya zama niyyarsa muayyana kuma farilla ce. Niyyar da ya ƙudure a ransa farilla ce. Kai limami ne da ka ƙudure a ranka kuma nafila ce. Shi kuma hadisin Mu'az ibn Jabal. Mu'az garinsa yana bayan garin Madina. Yana zama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisin manzo Allah ya karatu. Idan ya sallar isha da Annabi sai ya tashi tafi garin su can ƙauyen su bayan garin Madina. Mutanen garin su za su jira shi sai ya dawo ya musu limanci. Idan ya dawo sai ya shiga gaba. Shi yanzu Mu'azu kaga ya sallar isha da Annabi. Shi yanzu wannan ishar da yake tare da mutanen garin su nafila yake yi. Amma su mutanen garin lokacin suke sallar me? Isha'i. Da haka niyya muayyana ta sallah kowa shi kaɗai yake abin sa. Idan an yi tarayya dukkan mu a lokaci ɗaya muke zama sallah ɗaya muke yi fa biha wa ni'mat. Dukkan mu nan magariba muka yi tare, niyyar mu gaba ɗaya sallar magariba ce yayi. Shine hadisi innamal amalu binniyati ko innamal amalu binniyya. Aiki ɗaya muke, niyyar mu ɗaya ce kuma gaba ɗaya gaba ɗayan mu magariba muke kuma aiki ɗaya muke yi. Nan ya halatta. Yana halatta kuma ya zama aiki ɗaya ne amma kowa niyyarsa daban. Innamal amal, amal ɗin shi da ita sallar, niyyat taka daban, taka daban, tawa daban, ya halatta. To da haka idan zaka yi sallah dole ne farilla ne ka sa niyya takamammiya na sallar da kake yi. Mu riƙe wannan matsalar ƴan uwa, mu riƙe. A cikin ibada yanzu zan yi tambaya akan wannan matsala, so nake kowa ya santa. A cikin ibada ba a rikida niyya, a cikin ana cikin ibada ba a rikida niyya. Idan yanzu ina cikin sallah misali, in dai sallar muƙayyada ce, sallah muƙayyada ce sallar da take da tirki, kenan sallar da shari'a ta mata lokaci, shari'a ta bata kulawa ta musamman, ta mata wani adadin abu a kanta, kamar misali shafa'i da wutiri. Kaga shari'a ta bata kulawa na musamman, ai akwai lokacinta, tana da adadin koyinta, kamar sallan walha misali, mun gane? Kun gane abin? Kamar rawatib na tsakanin salloli. Kaga wasu lokutan da suna da wani abu na musamman dama a addini. Akwai sallan nafila kuma sakakkiya. Wannan su ake cewa nafila mai tirki mutlaka, an mata tirki an daure ta. Akwai sakakkiya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai a lokacin da ya hada sana sallah shine bayan sallar asbahi da bayan sallar isha'i. Kenan bayan sallar azhar ya halatta kai nafila kowace iri ma, da nafila ta rawatib, bayan nan ma kana so ma kai nafila haka sakakkiya ma ya halatta. Muna ganewa? To shikenan. Idan na zo yanzu ina sallah, ku gane wannan masail da mas'ala ta farko. Daga sallar farilla na shiga sallar farilla, a cikin sallar na rikida niyyata zuwa wata farilla, mun gane sannan? Duka bi su rushe, duk sun lalace. Mun riƙe wannan? Ina sallar yanzu na zo ana sallar asar a masallaci, da na tauna alwala na shigo da niyyar niyya ta muayyana a raina la'asar ce. Shine niyya muayyana ba? Ya zama ka ƙudure wata niyya ta sallah ta kamammiya. Niyyar da na ƙudure a raina ta kamammiya yanzu la'asar zan shiga na yi. Kawai na shigo ina la'asar, na yi kabbara Allahu akbar, sai na tuna ashe ni ban ma yi azhar ba. Sai na ce to ai ya halatta mai azhar ya bi mai la'asar ko? Bari rikida niyyar. A take sai na canza niyyar ta koma niyyar azhar. Da azhar din da la'asar din duka su rushe. Ba sallar da nake yi yanzu, duk sun lalace. Saboda daga farilla ne zuwa farilla ba zai yi ba. Kaga niyyatin mu'ayyana li salati, sai kayi niyya tukun zaka shiga ibada. Mun ji wannan? Akwai kuma daga wannan ababun farillai, akwai nafi daga muqayyada zuwa muqayyada. Wannan ababun nawafil nafila. Ni ne yanzu bayan sallar, na faɗa muku cewa a bayan sallar magariba akwai rawatib, haka ne? Na ce rawatib ɗin daban ko? Nafila raka'a biyun bayan magariba daban. Ni yana karatun ai. Kun tuna me yana karatun? Yawwa. Irgen rawatib 12 ne, baya cikin nafila bayan magariba, baya ciki. Ita na bayan magariba sun matsayi daban-daban. Rawatib su irgen yana tasowa daga asbahi ne. Har muka yi magana da su alfasi nan ko akan rak'atul fajr ko da kuma rak'atayyatul masjid. Idan yanzu ina cikin nafila ta sallar nafila sakakkiya, tsammani na na yi rawatib ɗina, na saba rawatib, tsammani na na yi rawatib, kawai sai na ce kai ina zaunan ne yanzu a masallacin nan amma yi sallah ina jiran wani, to bari nafila mana. Yanzu wannan nafila ko muqaida ko mutlaqa?
Mutlaka ba, kawai sai na ce bari nafila. Ina kabbara sai na tuna, a ashe ma ban yi rawatib ɗina da na saba yi ba. Rawatib mun ce muƙayyada ce, mai turke ce ko? Idan na canza niyya a cikin ibadar daga waccan muƙayyada, waccan mutlaka din, na dawo da ita muƙayyada, duka su bi sun lalace. Kaga na taso daga mara ƙarfi zuwa mai ƙarfi ne, da haka niyyar yanzu ibada ta rushe. Ta biyu. Ta uku, ina fara sallah akan wannan matsalar, na kabbarta sallar abinan rawatib, sai na tuna ashe na riga na yi, a ashe kuma na riga na yi, kuma gashi na riga na fara sallah yanzu. To ya halatta na kar na ɓata sallar. Allah ya ce wala tubdilu a'malakum, kar na ɓata, sai na canza ta daga mutlaqa, daga muqayyada zuwa mutlaqa. Anan ya halatta saboda daga babba ne ka dawo ina? Ƙarami. Mun gane? Ina yi sallar la'asar da wani masallaci sai na manta, ko azhar. Na yi sallar azhar a wani masallaci sai na manta da na yi azhar, ko kuma na saba sallah kullum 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 a masallaci, na saba kullum a masallaci, tsautsayi yasa na yi tsammanin an yi sallah, sai na yi sallah a gida ni da matata, ko ni sallah ni kadai. Da na zo masallaci sai na samu ana yin ita wannan dai azhar din, sai na shiga da niyyar azhar. Na manta ashe na riga na yi azhar ɗazu a gida. Kun fahimce ni? Hadisin manzo Allah ne, na yi sallah a gida, an na zo masallaci in sake da nafila bai zo kaina ba, sai na shiga da niyyar yin azhar. Niyya ta muqayyada, haga azhar na shiga yi ko niyya ta muayyina, azhar na shiga yi, sai na tuna ashe na yi azhar fa a gida, shi yasa ban ma sake alwala ba. A take sai na canza niyyar sallata daga sallar azhar zuwa nafila mutlaqa, sallar ta yi. Amma in na canza ne, to bari mu maida wannan sallar ta koma rawatib, sallar ta me? Ta rushe. Yawwa, kun gane karatu? Mun gane? Misali Usaimin, eh, muna magana bayan kara kai kabbara ne ka canza niyya, ba kafin kabbara ba. Wannan misali Usaimin a cikin sharhin da Riyadus Salihin juzi na fari ya kawo wayannan maratib din guda shida. To malam a nan mai hadari sai yake cewa niyyatu salatil muayyana. Man Salihu, kana ta bacci muna ta bayani. Ikon Allah. Niyyatu salatil muayyana, niyyar sallah takamammiya, ka shiga da wannan niyyar. Wannan farilla ce. Idan baka shiga da niyya takamammiya babu sallah. Wa takbiratul ihrami, da kuma kabbarar haramci. Abin da ake takbiratul ihram, kabbara ta ihrami kenan ta haramtawa, saboda tana haramta maka yin duk wani abin da bai halatta ka yi shi a cikin sallah ba. Ta haramta ma. Yanzu ba sallah nake bai halatta in ci tuwo, ya halatta in sha ruwa, ya halatta in yi magana, ya halatta in yi kaza, ya halatta in yi motsi. Daga na yi kabbarar harama yanzu wani abubuwan duk sun haramta. Sai ake cewa kabbarar haramta min abubuwan da suka halatta ne a wajen sallah. Shi a nan takbiratul ihram. Mun gane? Shi ne na biyu, wa takbiratul ihram, kabbarar harama. Kuma ana yin ta ne da faɗin Allahu akbar kadai. Kadai ana yin ta ne da faɗin Allahu akbar shi kadai. Duk wata kalma da take ɗaukan Allah mafi girma, matuƙar ba akbar bace, to sallah ba ta shiguwa da ita. Akbar shine babba, a'azam babba, ajal babba, duka ma'anarsu ɗaya ne. Amma ita ibada da Allah maɗaukin sarki ya tsara mana daga farkonta zuwa ƙarshenta gaba ɗaya, gaba ɗayansu wani abu da shari'a ta riga ta masa iyaka. Iya abin da aka ce kai kawai shi za ka yi. Da haka idan ka ce yanzu Allahu a'azam, sallah ba ta yi ba. Allahu ajal, sallah ba ta yi ba. Wannan akbar ɗin ita za ka faɗa. Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat ya ce ya halatta ana ibdalin alif bil waw a larabci. Idan ka ce Allahu akbar ya halatta. Idan ka ce Allahu akbar ma ya halatta. Dan a larabci ana ibdalin alif da wawun. An gane? Ana ibdalin alif da wawun. Sannan ma da yake cewa Allah madaukin sarki, abu na fari, Allah madaukin sarki ya bayyana mana cewa dole idan za mu yi sallah tana da mabuɗinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan. Sallah tana da mabuɗinta. Mabuɗi shine ƙofar da zaka buɗe ka shiga ita cikin sallah ɗin. An gane? Kamar yadda kuma kana da marufi da zaka rufe ta yanzu ka fita.
Mabudin sallah, manzo Allah ya ce miftahu salati at-tahur. Mabudin sallah shine kai tsarki, ya zama kana da tsarki. Baka da hadasi babba tare da kai, baka da hadasi ƙarami tare da kai. Farko tukunna. Abu na biyu sai kuma manzo Allah ya ce wa tahrimuha at-takbir. Abin da yake haramta maka yin abubuwa a cikin sallah wanda ya halatta ka yi su inda ba sallah kake ba shine kai kabbarar harama. Wa tahliluha at-taslimu. Abin da yake halattan maka, abin da aka haramta maka a cikin sallah yanzu ya halatta ka yi a wajen sallah shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan ka samu daman yin abubuwa. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai riwayar Abi Huraira yake cewa ta yadda za mu gane kabbara harama wajibi ne, dole ne a sallah. Akwai a mutumin da ake ce Rafi'. Rafi' ɗin nan a hadisi su muka samu duk farillan sallah kakaf. A nan annabi ya koya mana sallah daga farkonta zuwa ƙarshen ta, mana raka'a ɗaya complete. Shi Rafi' ya shigo masallaci, na ake ce hadisin musi'i salatihi, mutumin da ya ɓata sallah. Ya shigo masallaci, annabi yana zaune da sahabbai, sai kuma can gefe ya sallar sa dai irin yadda ya iya, a iya abin da ya iya. Sai zai ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzala sai ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Manzala ya ce ka koma kai sallah, dan da da abin da kai ba sallah ba ne. Kaga wannan yake nuna maka kenan idan baka iya sallah ba kana yi, baka yi mai kenan ba sallah kake ba. Dan gashi manzala ya ce fa innaka lam tusalli, ai kai ba sallah kai ba dazu. Ya je ya sake irin wannan sallar da ya ta dazu, ya dawo ya sallama. Manzala ya ce kai koma kai sallah, yanzu ma ba sallah kai ba. Ya koma ya sake irin yadda ya iya ɗin nan dai, ya dawo yawa manzo Allah sallama. Annabi ce ka koma ka sake dan yanzu ma ba sallah kai ba. A karo na uku sai ya ce ya manzon Allah, ka gani nan wallahi ya manzon Allah ban iya wata sallah ba sai wannan, ban iya ba wallahi sai wannan, ba wanda na iya an ba wannan ɗin nan bare ita na iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zanna da shi ya koya masa sallah, da yake babu wanda ya kai manzo Allah iya karantarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa abin da zaka ce in zaka yi sallah, in har ka tashi zaka yi sallah, fakabbir. Manzo Allah ya ce kai kabbara. Duk abin da za mu karanta hadisin nan to farilla sallah ce. Ya zaga da manzo Allah ya ce kabbara, yana kenan kabbarar harama wajibi ne, farilla ne. Manzo Allah ya ce sannan ka karanta abin da ya sawwaka tare da kai na Qur'ani. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani. Anan faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani akwai ta ruwayar shi Rafi din wanda manzo Allah ya ce waqra bi fatihatil kitabi, ka karanta uwar littafi, kenan mabuɗin littafi ko Ummul kitab a wata riwaya uwar littafi ko mabuɗin littafi da ce suratul Fatiha, ka karanta ta, sannan karanta wani abin da yake tare da kai na Qur'ani, shine karatun Fatiha da sura. Manzo Allah ya ce karanta wannan. Idan gama, manzo Allah ya ce sannan sai ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u sai ka nutsu a cikin ruku'u hatta ta tsuma inna raki'an, har sai ka nutsu a ruku'u. Ka nutsu a ruku'u, ba wai kana yi ka taso a'a, sai ka nutsu. Shi yasa Ibn Baz alaihi rahmatullah ya ce idan za ka yi ruku'u ba daga kayi ruku'un za ka fara tasbihi ba fa. In ka ɗauki hannayenka ka ɗaura, ka buɗe su, ka ɗaura akan gwiwarka, ka samu balance, ka buɗe hannunka bayan ka ya miƙe, yanzu ya tukuna kai ruku'u, sai ka fara subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim bihamdihi tukunna. Ba wai da kai Allahu akbar subhana rabbiyal azim subhana, a'a babu, sai ka fa ma nutsu a ruku'un tukunna, kowane gaba ya samu gurbin tsayawarsa a wannan yanayin tukunna, sai ka fara tasbihi. Mun gane? Shine annabi ya ce hatta ta inna, har sai ka nutsu, ka samu nutsuwa raki'an, kana mai halin ruku'u. Sun marfa, annabi ya ce sannan sai ka ɗago. Idan ka ɗago ɗin nan hatta ta'tadila qa'iman, annabi ya ce har sai ka daidaita cak a tsaye, sai ka tsaya cak a tsaye, ba daga ka ɗago Allahu akbar Allah, a'a ba haka ake fa, sai ka tsaya cak a tsaye, cak tukunna, ka tsaya ka daidaita a tsaye cak, sannan za ka yi askar, sannan fa ka fara tunanin tafiya sujjada. Manzala ya ce bayan ka gama wannan ka yi tasbihin ka, thumma masjud, annabi ce sai ka tafi sujjada. Idan ka tafi sujjadan nan har sai ka samu nutsuwa a cikin sujjada, hannunka ya zama yana didan kunnuwanka, Ka buɗe, idan kai kaɗai kake sallah, ka buɗe hannayenka, dan manzo Allah idan yayi sujjada yana buɗe hannunsa har ana ganin farin hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafafuwanka ya zama bayan kafafuwanka, tafin kafafuwarka, bayan ka caka yatsanka, kafafuwan zaka haɗa su ne, dugaduganka ta baya zaka haɗa su ne, ka caka yatsunka, ka lankwasa su, ka haɗe digadigan. Sannan kuma cinyarka ta miƙe straight center haka a tsaye cak, bayanka ya zama ya tafi flat, hancinka da goshinka su taɓa ƙasa. Shi yasa manzo Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azumin. Ubangiji na ya umarce da in yi sujjada kan ƙasusuwa guda bakwai. Nan annabi sai ya ce ga ɗaya, nan nawa? Biyu. In ka ya zama na uku ba? Ga wannan gwiwa guda biyu, in ka ya zama nawa? Biyar. Sai cikin yatsun kafafuwan kan kalan kwasa, annabi ce in ka haɗa shi ne bakwai. Umarni Allah ya bani. Shi sa Ibn Baz yana ganin cewa duk mutumin da yake sujada hancin shi baya taba ƙasa, ya ce sujada shi bata cika ba. In sujada bata cika ba, rukuni a cikin sallah, rushewar rukuni na ruse ta wannan raka'ar. Mun gane wannan? Shi za kana ganin kuskuren mutane, wani zai yi sujada sai ɗauki kafa shi ɗaya kan ɗaya, wani kuma ga ya buɗe kafafuwan ta baya, ga ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, sai ɗaya tana kallon kudu, ɗaya tana kallon arewa. Wani kuma ga ya lankwasa yatsun haka, wani kuma ya caka yatsun haka suna tsaye cak. Babu lankwasa su ake haka, a haɗe kafafuwan haka a lankwasa su. Muna ganewa?
Bayan kabbaran harama nan akwai addu'an da za ka yi kafin ka fara fatiha ko kuma kawai tare?
Za mu zo. Za mu zo du'a istifta ba, za mu zo insha Allah. Sannan manzo Allah ya ce bayan ka gama samun wannan nutsuwar a sujada, sai ka ɗago, ka yi tasbihin yanzu ya ƙare, sai ka ɗago. In ka ɗago, hatta ta inna jalisan, annabi ce ka dawo ka zauna. Idan ka zauna, manzo Allah ya ce har sai ka nutsu a sujjadar, kenan kowace gaba ta samu wajen zama, ka nutsu gaba ɗaya, komai yayi cip cip, sai ka fara tasbihi. Mun gane? Idan a sujjada ta farko ne, tafin hannunka nana so ka shimfiɗa shi akan cinyarka haka. Wannan yatsun naka kana da zaɓi da yawa. In kana so za ka yi haka, ka ƙulla wannan, ka ƙulle ta haka, ka yi nuni da wannan. Idan kana so za ka riƙe su haka, an gane? Idan kana so za ka shimfiɗa ma haka, kana kallon inda za ka yi sujjada. Ƙafarka ta hagu shine al-iftirash, za ka shimfiɗa bayan ƙafarka, ka shimfiɗa tafin ka, duwawunka ya zauna a kan tafin ƙafarka, ka kafa ƙafarka ta dama, ka lankwasa yatsunka su kalla alƙibla. Wannan shi al-iftirash. Zama na ƙarshe ne at-tawarruk, shi kuma ƙafarka ta hagu za ta wuce duwawunka, za ta wuce mazaunanka. Yatsunka kana da zaɓi biyu, ko ka kafa su ko ka shimfiɗa ƙafar ta kai, duk wanda kai yayi. A zaman su kuma wannan hannun naka za ka riƙe gwiwarka ne da shi, ka damƙe gwiwarka, hannunka wannan zai zo dab ƙarshen gwiwarka, sai ka yi tahiya. In kana so ka kaɗa, in kana so ka tsayar, duka sunna ta zo da shi. Sai da Sabiq ya ce idan kana so ka iya haɗawa duka biyu, kana ɗan kaɗawa kana tsayarwa, ka yi aiki da ruwayar kaɗawa, ka yi aiki da ruwayar tsayarwa. Kaɗawan kuma ba haka ake ba, sama da ƙasa ne. Dan manzo Allah ya ce gudumar dukan shedan ce ba, ai da zaka buga guduma, ai ba haka kake duka da guduma ba, ai haka kake da guduma ba. Shi yasa Usaimin a cikin sharhin da yawa Muwatta Malik juzu'i na fari ya ce zaka dinga daga hannunka haka ne, sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, haka zaka yi. Thumma masjid hatta tatma'inna sajidan thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Manzo Allah ya ce wa Rafi, to haka gaba ɗaya sallarka, wannan raka'a ɗaya haka zaka yi a sallarka gaba ɗaya daga fari zuwa ƙarshe. Mun ji wayannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam mai alari sai ya ce wal qiyamu laha. Idan zaka yi kabbarar haraman, zaka tsaya domin yin kabbarar harama. Kene idan zan fara sallah bai halatta ina zaune na yi Allahu akbar sai na miƙe ba na shiga sallah, bai halatta ba. Sai dai Allahumma illa idan dama sallar a zaune zan yi, to a nan ya halatta. In na yi sai in sallah a zaune. Mun gane? Amma sallar farilla ce zan yi ta tsaye, to wajibi sai na tsaya domin yin kabbar haraman. Idan ka tsaya kuma ana so gaba ɗayan ka fuskanci alƙibla, ƙafafuwanka ka daidaita su santa su kalli alƙibla. An gane? Su kalli alƙibla. Allah yana cewa wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu da'a masu biyayya. Kaga yanzu tsayuwarka domin yin sallah, ai ba za ka tsaya ba, za ka shiga sallar ba sai ka tsaya. Shi Allah ya ce wa qumu, ku tsaya, Lillahi, ga Allah, qanitina, kuna masu da'a. Da haka sai ka tsaya sannan zaka yi kabbarar. A ruwayar da makaranta ta Abi Hurairah, hadisin Musi salatihi, manzo Allah ya ce masa idan ka zo zaka yi sallah, iza qumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah. Kun ji? Iza qumta ila salati, in ka tashi zuwa, kinan ka tashi zaka yi sallah. In ka tashi kinan aya, in ka tashi kana wani tsaye ko a zaune? Kana tsaye kenan. Ka tashi zuwa sallah, manzo Allah yake cewa fa kabbir, sai ka kabbara. Wannan qiyam a nan ba qiyamul hal ba ne, qiyam ne na yanayi, ka tashi ka tsaya, tsayawa zaka yi sannan sai ka kabbara. Sannan malamai suka ce, Ibn Hajar a Fathul Bari yake cewa muna iya samun, muna tabbatar da cewa tsayuwa ai kabbara harama wajibi ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba a halin rashin lafiya ba, bai taba yin sallah a rayuwar shi ya kabbara a zaune miƙe ba, sai da sallar nafila. Amma da sallah a tsaye, to a tsaye yake kabbara sai ne cika da al'amuran sallarsa. Akwai hadisi Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn yana daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace na samu matsalar basir. Basir mai tsiro, irin wanda yake hana mutum zama ɗin nan, ya kumbura ya dinga zubar da jini. To yana da matsalar bawasir. Sai ya ce, ya manzo Allah, yanzu ya zan yi game da sallata? Kaga dai a kwance nake, dan in na zauna wannan basir na damuna, in na tsaya ma haka yana za mu damuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, in za ka yi sallah ka tsaya a tsaye kai sallah, ka tsaya a tsaye kai sallah. Kaga kenan in dai za ka yi sallah a tsaye, to kabbar haraman kamar za ta zama to a tsaye ne. Fa in lam tastati fa qa'idan. Annabi ce idan ba za ka iya a tsaye ba, to yanzu sai kai sallah a zaune. Shi kuma mai halat na mai sallah a zaune yana da halat da yawa. Abin da aka fi so, aka fi rinjayarwa na in dai zai yi sallah a zaune, to yayi zama irin zaman da akwai irin wannan zama a cikin sallah, shi aka fi so. Muna da iftirash ko tawarruk, shi aka fi so, tunda dama irin wannan zama akwai shi a cikin sallah yi, to shi aka fi so. Idan ba za ka iya ba, sai ka yi tarabbu'i. Tarabbu'i shine zaman cin abinci, irin zaman da wannan yayi, zaman cin abinci, ka nade kafafuwanka haka. Idan ba za ka iya ba, suka ce sai ka yi zaman raƙumi. Musu zaman raƙumi ba shine kafar ka ɗaya ta tafi gefen nan ta yi haka, ɗaya ta tafi gefen nan ta yi haka, duwawunka yana ƙasa daram. Idan ba za ka iya ba, to wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, iya abin da za ka iya a zama to kawai shi za ka yi. Eh, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, iya abin da zan iya din, to yanzu fa zaman fa sai dai in yi shi a ta gefe la haka, to shikenan, iya abin da zan iya to shi zan yi. An gane? Sannan a zaman sai dai in yi zama akan gwiwata, an gane, ina kan dugadugaina, iya shi zan iya, babu komai, Allah ya karɓa. Mun gane? Amma inda za ka kabbara ana so ka yi ta a tsaye. Manzo Allah ya ce idan ba za ka yi sallah a zanna ba, to ka yi ta a kwance, fa ala jambin, kai a kwance. Malamai suka ce idan za ka yi sallah a kwance, muna da halatul musalli a gaba, halatul musalli maratib, matsayi guda bakwai na mai sallah: tsayuwa ba tare da ka jingina ba, tsayuwa da jingina, an gane? Yau muna da wannan guda bakwai, za mu yi su a gaba. Amma shi a babun kwanciya, kamar da muka faɗa, a babun zama yana da mataki guda huɗu. A babun kwanciya malamai suka ce abin da aka fi so idan za ka yi sallah a kwance, to ka kwanta a gefen ka na dama. Me yasa? Nana Aisha radiyallahu anha, hadisi cikin Sahihain, take cewa kan Nabi sallallahu alaihi yajibu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa duhurihi wa fi sha'anihi kullihi. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damuntawa na burge shi a sa takalminsa da taje kansa da wankansa. Tace kai duk sha'anin manzon Allah gaba ɗaya ma ya fi son dama dama, musamman al'amuran ibada Annabi ya fi son dama dama. To ayin sallah ibada ce, kwanta a gefen ka na dama sai kai sallah, shi aka fi so. Idan ba za ka iya a gefen ka na dama ba, ba za ka iya ba, malamai suka ce sai ka dawo gefen hagu. Me yasa? Saboda a bacci an baka dama, an hana ka yin rubda ciki, an gane? Ba a so ka rubda ciki. Ko dai ka kwanta, annabi yana kwanciya a gefen dama, yana kwanciya a gefen hagu. Wanda muke shama'il da su, mun yi hadisin nan kafin azumi. Idan manzo Allah zai kwanta bacci, yana so ya ɗau lokaci mai tsawo yana yin baccin, to sai kwanta a gefen hagu, dan zuciya tana gefen hagu, abin nan makwancinta, ramin da take shiga ta kwanta yana gefen hagu. In ka kwanta a gefen hagu, baccin ka zai yi nauyi. Idan manzo Allah kuma yana so ya tashi ya sallah, baya so bacci ya mar nauyi, to sai ya kwanta ta gefen dama. Zuciyar ba za ta samu gidanta na kwanciya ta yi ta nutsu ba, ba ta kai baccin ka yi nauyi. Da haka sai ya zama kana yi kana farka. Manzo Allah ya tashi sallar dare, ya kwanta a hagu, ya kwanta a dama. Daga nan malamai suka ce idan ba za ka iya hagu ba, ba za ka kwanci a dama ba, to sai ya kwanta kana kallon sama akan bayanka.
Dan manzo Allah ya taba zuwa wucewa ya samu wani sahabi ya rubda ciki a masallacin sa. Annabi bige shi da kafa ya ce kai, inna hadhihi an-nawma, wannan baccin, la yuhibbu Allah, Allah baya santa. A wata riwaya manzo Allah ya ce Allah yana kin masu irin wannan kwanci rubda ciki, Allah baya son su. Ka tashi. A wata riwaya Abi Dawud manzo Allah ya ce wannan baccin Yahudawa ne, tashi gyara. Sahabin ya tashi ya gyara. Kaga ita kenan matakin ƙarshe ne. A bayan ka ya ƙone, a ka kwanta asibiti bayan ka ya daɗe ya daɗe, yanzu ba zai kwanta ba, a nan babu laifi, larura ce, sai ka rubda ciki saboda Allah haka ya so ya ganka. Abu na huɗu, mai Ahalari sai ya ce wal fatihatu, karatun Fatiha. An ce masa Fatiha ne li'annaha biha tuftahu alquran, kana buɗe Qur'ani ta kake fara budewa, ko biha tuftahu sala, ita ake buɗe sallah. Wajiba ce karanta Fatiha, mu riƙe, ga limami da ke jan mutane sallah, ga mamu da ke sallah shi kadai, da mamu da ke bin limami sallah a surrance, ba ta kan mamu da ke bin limami sallah a bayyane. Marajin da guda huɗu, mun gane? Wajibi ce ga liman, wajibi ce ga mai sallah shi kadai, wajibi ce ga mamu da ke bin limami sallah a surrance. An gane? Ba a so limamin da ke bin sallah a bayyane ya yi ta. Ka gane me na faɗa? Maimaita mun ji. Guda nawa ne?
Wajibi ne ga mai bin liman, wajibi ne liman ya karanta.
Wajibi ga mai ya karanta?
Mai bin liman.
Wajibi mai Aha, ga
Wajibi ne. Liman ma wajibi ne.
Liman wajibi?
Mamu ma wajibi ne.
Wani irin mamu?
Asirance.
Mai bin sallah, limamin sallah a sirrance ba?
Shi kaɗai mamu wanda shi kaɗai.
Yawa, mamu shi kaɗai wajibi ya karanta Fatiha. Sai na ƙarshe. A ba kai masu wahalan ma? Taimake shi to. A? Ba ka sani ba kuma? Astagfirullah. Eh, na ƙarshen. Ya ce wajibi ne ga liman, wajibi ga mai sallah shi kaɗai, wajibi ga mamu mai bin sallah a sirrance. Sai na ƙarshen fa. Abdulkarim, na ƙarshen.
Wajibi ne ga liman ya karanta.
Wajibi ya liman.
Wajibi ga mamu shi ma ya liman karanta.
Shi eh Wanda yake sallah a sirrance ba?
A sirrance.
Aha.
Wajibi ne ga mamu shi kaɗai yana yi, shi ma ya karanta.
Mamu shi kaɗai kuma?
Eh, mutum kaɗai shi.
Yau to shine ai. Eh.
Sai da kuwa wajibi ne.
To wannan layin bari raba ku. Eh, idan muna makaranta maga yara aji duka su ba duka sun gagar kawo mana wuta, sai mu tarwatsa su ba. Malam, za ka kokarta? Za ka kokarta? Dan kokarta.
Na ƙarshen kuma duka kuɗin da.
To ba mu na ƙarshen, ai na huɗu, ai wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
Mai halatta ga wanda yake bin lima a karatu a
Yawwa, shine fa abin da ya wahalar da ku ba. Yanzu idan ina karanta sallar magariba, raka'ar farko ina karatu Fatiha da sura ba? Idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Allah ya ce da ana karanta Qur'ani ku yi shiru ku saurara. Kaga ana karatu Allah ya kai shiru ka saurara. Idan limami yana karatu a bayyane, kai kai shiru ka saurara, shine abin da yake kanka. Amma yanzu raka'a magariba, raka'a ta ƙarshe asirance ake ba? Wajibi na ne ni liman, kai ma wajibin ka kai. An gane? Ina sallata ni kadai, to wajibi na ne. Ka gano Nausar? Yawwa, kana bin bayan liman sallah asirance, wajibin ka kai. Ka gane sannan? Yanzu ka gane su guda huɗu?
Ko ka manta ko ba Kana bin ya imam asirance.
Na'am?
Sai ka manta ba karanta ba.
Fatiha.
Eh.
Liman ya ɗauke maka mana. Dan ba su ba ka mata sahu ba, amma wajibi ne. Shi malamai suke cewa dole ka kula da wannan, amma fa dole ne. Wasu daga cikin malamai kamar Zahiriya suna ganin in dai baka manta ba karanta Fatiha ba. Misali Usaimin shine ikhtiyari shi ma cikin shirin da ya Sahih Muslim da fatawarsa. In dai ka koda kai ya ce shi koda a sallar jaharu ce, in dai ba karanta Fatiha ba ka da sallah. Ballanta na sallar sirri, ya ce in dai ka bi liman ba karanta Fatiha ba a sallar sirrin ka, in raka'a ɗaya ce baka yi ba, ya ce wani raka'a taka ta rushe, in limai sallama za ka biya a madadinta. In duka raka'a huɗu ne baka yi ba, ya ce duka sallar ta rushe, za ka sake. Shine ikhtiyar Usaimin, ka fahimce ni? Wallahu alam. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihil kitab. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta mabudin littafi ba, kina mabudin Qur'ani. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Ubada ibn Samit ya ce muna bayan manzo Allah muna sallah. Sai muka ji ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam bakin shi yayi nauyi. Yana karatu sai muka ji Bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatun ya masa nauyi a sallar asbahi. Hadda irin ta annabi, amma sai muka ji karatun ya mara nauyi. Da aka yi da sallah, annabi sai ya ce, shin cikin ku akwai mai karatu? Sai suka ce ƙwarai ya manzon Allah. Manzo Allah ya ce kada wani yadda ina sallah ina bayyana karatu yana karatu sai dai kadai ya karanta uwar littafi. Sallar asubahi a bayyana ke ko a ɓoye? A bayyane. Annabi kuma ya ce a karanta uwar littafi. Da wannan ruwayoyin, da ruwayar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atul Imamu lahu qira'a, duk wanda yake da limami to karatun limami shine karatunsa, da kuma ya da qur'an alqur'an fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. Malamai suka ce idan muka ɗauki mas'alolin, ga wannan hadisin ya inganta cikin sahihaini, wancan hadisin ya inganta, wannan aya ce ta Qur'ani. Sai suka ce idan muka hada sakamakon da za mu fitar shine sai mu ce abin da yafi zama tsaka-tsaki ga wanda yake sallah a bayyane, yana wanda ake sallah a bayyane, ku fahimce ni, aina sallah ce a bayyane, annabi ce kada ku yi sai uwar me, uwar Fatiha ko kinan sai uwar wani ta ce Fatiha. Malamai suka ce muna so mu haɗa ruwayoyin duka, sai mu ce wanda yake jin karatun limami idza qira alquran fastami'u lahu, yayi shiru a sallah a bayyane ba. Wanda limami yana sallah a bayyane, sallah a bayyane limami yake yana karanta Qur'ani, amma shi baya jin karatun limami. Na'am, ba gane ba? Yawwa, misali yanzu ko muna sallah isha'i, mun kabarta sallah misali kawai sai mai ya kare. Idan ina ciki na karatu, mai yiwa wanda suke ƙarshen tabarman can ba za su ji karatu na ba misali, ko wanda yake sahun baya ba zai ji karatu na ba. Ni yanzu ina bayyana karatu ko? Har ma shi yasa malamai suka ce saboda amma mai yiwa na baya mai yiwa ba za su ji karatun maki sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa a nan yana halatta in ka ji an ce ka karanta Fatiha a bayyane, a bayyane liman yana karanta karatu a bayyane, kuma aka ce dole karanta Fatiha. In ana so haɗa abin nan hadisan gaba ɗaya duka uku da ayar, to sai a ce in kana karatu, in kana sallah bayan liman yana karatu a bayyane, in ka ɗauki wannan hadisin zaka yi aiki da sai ka ce to bana jin karatun liman, zan karanta Fatiha. Kenan kaga a nan liman yana karatu a bayyane kuma kana karanta Fatiha. Kenan wannan hadisin ba mazala ya ce me yasa na ji bakina yayi nauyi, kuna karatu a bayana? Suka ce eh ya manzon Allah ne. Ce kada kowa ya saki karatu a bayana sai dai kadai Fatiha. Kenan idan limami yana karatu a bayyane, kai baka jin karatun limami, dole ka karanta Fatiha kadai. Wannan hadisin kaji. Idan kuma kana jin karatun limami, idza qira alquran fastami'u lahu, shiru zaka yi. Man kana lahu imamun fa qira'atu Imamu lahu qira'a, shiru zaka yi in kana jin karatun limami. Idan kuma yana sallah a surrance, to hadisin kuma la salata liman lam yaqra bi fatihal kitab kuma shi ma ya zo. In limami yana karatu a sirrance, annabi ce dole ka karanta Fatiha, babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta Fatiha ba. Na'am. Eh, kana baya. Zaka jiyar da kanka, malamai suka ce. Eh, ba sirru zaka yi ba, zaka yi yadda zaka jiyar da kanka. Ai sallah ce jaharu. Yanzu ta sirru ai a ɓoye zaka yi, amma yanzu zan iya karatun jiyar da kaina, wannan ma bai ji ba ai. Nayi Fatiha ta, na kubuta daga zargin abin nan. Waye zai gwada mu? Dan gwada mana. Ka bar gari? Haba haba. Kana da ƙoƙarin zuwa a halarin nan fa. Zaka gaya mu abu guda ukun nan? Ya zaka haɗa mu masail guda uku ɗin na sallah a bayyane, sallah a surru, da wannan masail guda uku da muka faɗa. Muka ce akwai inda zaka yi karatu ana sallar jaharu, limam yana bayyana karatu kuma karatun Fatiha. Akwai inda zaka yi karatu liman yau to shi nake faɗa.
In za ka karanta Fatiha?
Eh? Kai za ka gaya min yanzu ai.
In kamar sallan asuba ne a bayyane, in liman yana karanta Fatiha, sai kai na bayan ba ka yi, ya kamar abin to kai ma za ka jiyar da kanka.
Za ka karanta Fatiha.
Eh, amma ba wanda zai yi.
Mun ji ɗaya. Na biyu.
Na biyu, idan shi misali sallar azahar a surance, shi ne ma zai yi Fatiha.
Yawwa. Ushe. Wajibi ka yi. Jayyid. Na uku.
Na uku, kamar sallar raka'a na ƙarshe wanda suke bayyane kamar abin da isha'i.
Karka rikici. Karka rikice kawai. Kana jin karatun liman sai ka yi me?
In dai kana jin yawwa, to ai shine. Ina kana so ka shiga daji ne. Yasa muka yi ma kwana da stiyarin ka. Mun gane misalin nan guda uku? Kowa ya gane su? Na biyar, alqiyamu lil fatihati. Tsayuwa domin karatun Fatiha shi ma farilla ne. Yanzu kaga mun yi tsayuwa domin yin kabbar harama. To yanzu ka tsaya tsayuwar da zaka yi na adadin tazarar lokaci da zaka karanta Fatiha shi ma farilla ne. An gane? Hadisi da makaranta a baya, manzala ce Imran ibn Husayn salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Kai sallah a tsaye. Ai Fatiha ma tana cikin sallar aiko da karatunta ma ya zama dole. Ita tunda ta zama dole a karanta ta a tsaye ma ya zama dole. Na shida, malam sai ce a ruku'u, yin ruku'u a sallah. Allah da kansa yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, ya ku da kuka imani ku yi ruku'u ku yi sujjada. Wannan ayatun na maka kenan ruku'u wajibi ne a sallah, sujjada wajibi ne a sallah. Ga hadisin Rafi da makaranta dazu, manzo Allah ya ce summarka, sannan ka yi ruku'u har sai ka nutsu a cikin ruku'unka. Mun gane? Ɗazu mun faɗi cewa idan za ka yi ruku'u ana so mahutanka nan su ake ce mahuta, rahatai nan mahuta. Za ka damƙe, ba za ka kama cinyarka ba ne, gwiwarka ake so ka ɗaura, kuma ba cikin mota ake so ka yi ba, kawai haka za ka yi, ba cikume ta za ka yi ba, haka za ka cikume ba, ba na za ka cikume ba, za ka baza yatsun ne haka. In ka baza su haka ya zama ka damƙi gwiwar, sai ƙarfinka ya zama yana kai. An gane? Wannan daga cikin sunnar ruku'u wajibi. Umar ɗan Khattab yake cewa ita gwiwa na daga cikin sunnar ruku'u, da haka ku damƙe gwiwoyinku lokacin da kuke ruku'u, ku damƙe su, ku riƙe su haka, ku damƙe su. Da kuskure ne ka ɗaura hannunka a nan, wani ma a cinya, wani ma a nan. Hasbunallah. Ana ga shi astaghfirullah. A ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Akwai hadisin Abi Qatada. Abi Qatada yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barawon da yafi kowane barawo muni a cikin satarsa, kenan sata da tafi kowace sata muni ita ce barawon da yake sata a cikin sallarsa. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ta yaya barawo zai yi sata a cikin sallah? An gane? Su sun ɗauka irin mutum ya ɗan sa hannu a aljihu ya sare ne haka. Manzo Allah sai ya ce shine allazi la yutimmu ruku'uhu wala sujudahu, shine wanda baya cika ruku'unsa daidai, baya cika sujudarsa daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya miƙar da gadon bayansa a ruku'u, baya miƙar da gadon bayansa a sujjada. A wata riwaya manzo Allah ya ce la sujuda, a wata riwaya la ruku'a liman lam yuqim sulbahu fi ruku'i was sujudi. Manzo Allah ya ce babu sallah, faufau babu sallah ga dukkan mutumin da bai miƙar da gadon bayansa a ruku'u ba, bai miƙar da gadon bayansa a sujada ba. Annabi ya ce ba shi da sallah, la salata, ba shi da sallah. Kaga wanda zaka na ganin shi in ya ruku kasa ganewa, shi ba a tsaye yake ba kuma shi ba a ruku'u yake ba. Ai akwai za a gan shi half done, muzabzabi na suyan kwanjos, wato za Jos a nan, suyan kwanjos, wato za Jos a nan. Na da za Jos sai wani mai shayi, na ce a soya mun kwai da safe. Kawai sai na ga ya wani haka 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 ya ɗebo mun abu, na ga ruwa ruwa haka, na ce a malam bai ba fa. Ya ce ala da kai ba ɗan garin nan ba. Na ce a ni ba ɗan garin nan ba. Na ce oh to shi yasa ai wannan da ruwa ruwan ya fi aiki a jiki. Na ce a to ai ni yanzu ba aikin nake na a jiki, wani yunwa nake son kashi.
Nan ma barbin nan.
Eh.
Na taɓa zuwa na siya irin da yamma sai na siya aka kama ɗan guda biyu.
Shi ma ruwa ruwa.
Kuma kusan 2007.
Shi ma ruwa ruwa.
Eh, ruwa ruwa kowane ya fi
Da ka ci ya fi lafiya a jiki malam. Na bakwai, arraf'u minhu, dagowa daga ruku'u. Idan kai ruku'u yanzu kai farilla ba? Na bakwai, dagowa daga ruku'u shi ma farilla ne. Dan ba a yadda daga ruku'u ka tafi sujada ba. Wannan zai nuna maka Allah ya yafe mutanenmu na ƙauye. Wallahi. Allah dan zaka ga wani idan yayi ruku'u haka, Allahu akbar, dama ruku'un gashi nan da yake, kawai sai ya tafi.
Bai dago ba. Kawai daga dan yi wani dabara dabararsa kawai. An gane? Ya dan yi wani dabara dabararsa kawai, ya wani haka haka. Kawai ya tafi. Allah ka tsare mu. Wajibi ne sai ka dawo ka tsaya. Hadisi da makaranta ɗazu, manzo Allah ya ce sun marfa, ka ɗago daga ruku'in nan hatta ta'tadila qa'iman. Manzo Allah ya ce har sai ka daidaita cak a tsaye. Hatta ta'tadila, sai ka daidaita, kowace gaba a jikinka sai ta koma gurbinta, kowane ƙashi sai ya koma inda yake, jikinka sai ya tsaya cak. Iya tsayuwarka da a rayuwa kake yin ta sai ka samu wannan positioning ɗin, ka tsaya cak, to ka gama tsayawa, sannan ka yi tunanin tafiya sujjada. Muna ganewa? Na takwas, as-sujudu farilla ne a cikin sallah, kai sujjada wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. A hadisin Rafi annabi yake cewa thumma masjud, kai sujjada hatta tatma'inna sajidan, har sai ka nutsu a sujjadarka. Wannan wajibi ne, sai ka nutsu. Mun faɗa kuma zaka sa goshinka da hancinka, tafukan hannayenka, gwiwoyinka, cikin yatsunka wujuban, wannan wajibi ne. An gane? Na tara, arraf'u minhu, ɗagowa daga sujjada. Kai sujjada, ka ɗago. Manzala ya ce rafa thumma rfa, ka ɗago hatta tatma'inna jalisan. Annabi ce in ka ɗago fa har sai ka nutsu a zaune. Bayan ɗagowan da wani na ɗagowa bai ma ƙarasa zama ba ya tafi sujjada. Iyayenmu mata a gida sai dai addu'a, musamman tsofi tsofi haka. Eh, ga wata tsohuwa tana sallah ya ka tausaya mata, ko a kasuwa an kaje wajen tsofi za a ga sallar Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, za ka ko ta tafi ko shiga ta dawo. Saka minti ɗaya ta gama sallar. Daga ta fara Allahu akbar, Allahu akbar, tana in ta yi sujjada tana kafa goshin ta tashi. Tana taso ne kuma ba za ta ƙarasa zama ba, za ka ta ƙara komawa. Babu sallah kaka. Ba sallah. Sosai ma babu sallah. Lokacin da muka yi sifar sallah, muka yi siffar da ake sallah da mata, wata tsohuwa ta ce, Allah da iko yake. Ta ce, malam haka ake sallah? Na ce ta, mama in ba haka kike sallah ba to ba sallah kike ba. Ta ce, to yanzu na shekaru 60 70 din ya za a yi da su? Na ce, a wannan shi Allah ya san yadda zai yi da su. To waye sai ba da fatawa akan abin da yake hannun Allah? Allah mai karamci ne ai. Iya idan iya ilimin ta kenan, iya abin da ta fahimta kenan, iya abin da aka koya mata kenan, Allah sai ya mata karamci karɓa a hakan. Daga yadda ta samu gyara kuma shikenan sai ta gyara. Allah mai karamci ne ai. Allah mun gode ma. Na goma, al-i'tidalu, daidaituwa. Ana so kowane gaba a kowane mataki kake to gabar ya zama tana daidai da samun daidaituwa a matakin da kake. Shi yasa al-i'tidal malamai suke cewa kowace gaba da irin daidaituwarta. Kaga yanzu dai yana tsaye, a kafafuwa na ake buƙatar daidaituwar su su miƙe, hannuna yana ƙirjina ko wanne shi daidaituwarsa. Amma yanzu al-i'tidal a zaman na tsakiya, i'tidal daidaituwa shine zama hannuna yana kan cinya, kun gane ai, wannan kuma yana kan wannan cinyar, ina kan kafata, kafata a lankwashe, wata a kafe, wannan shi daidaituwarta da nutsuwarsa da tsumaninan shi, mun gane? Kowace gaba a sallah matakin abin da ake buƙata na daidaituwarta daban-daban da na uwarta. Sannan a ɗuma'anina shine gabanka ka samu nutsuwa wajen ba wa kowace gaba haƙƙinta na ta samu nutsuwa a matakin da kake. Idan kana matakin sujjada, ka nutsu a sujjadarka. Idan kana matakin tsayuwa, ka nutsu a tsayuwarka. Idan kana matakin zama, ka nutsu a zamanka. Idan kana matakin karatu, ka nutsu a karatunka. Ummi Salama take cewa Maiki sallallahu alaihi wasallam baya tafiya da karatu sirri irin namun nan. Char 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 char, alhamdulillah alhamdulillah maliki a'a babu. Annabin ya zo alhamdulillahi rabbil alamin zai tsaya ya maddu kuma yana jan ƙarshen aya. Arrahmanir rahim sai ya tsaya. Manzo Allah komin shi a sallah, inda yana sallah a nitse ki komin shi. Shi yasa ma da yake ya karantar da sahabbai sallah daidai. Ƙarshe dai Abi Huraira ya ce akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa muka yi so ce kowa ya bi mu sallah. Kowa ya kalli me zan yi. Annabi ya hau kan mimbarinsa sama yayi kabbara ya ce kowa irin nawa zai yi, kowa yayi. Annabi yayi karatu, yayi ruku'u yana kan mimbarinsa. Da zai sujjada mimbarinsa ba zai ɗauke shi ba, da yake mimbarinsa na da babu wannan faɗin da yanzu muke ta baya ɗin nan.
Manzo Allah sai ya sako qahqariyun, yayi da baya da baya, reverse, ya sako ya sujada a ƙasa suna kallon shi, ya tashi. Da ya gama sallah, Abu Hurairah da ya je yana koya tabi'ai sallah, ya ce irin wannan sallar irin ta manzon Allah ya koya mana, kuma irin ta ya ce mu koya muku, kuma irin ta dole za ku yi kuna so Allah ya karɓa. Eh, ba ganin damanka ba ne. In ka zo ka dungura, ka gama dungura dunguranka, a'a, ai ga wani ya dungura dunguran, annabi ya ce kuma ya sake sallah ba ta yi ba. Ai babu abin da idan kana yin sa zaka ji kana samun nutsuwa irin sallah, in dai kana yi daidai. Kuma sannan ita ce sallar da za ta hana ka alfasha, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Imam Shafi'i, wani ya taba zuwa ya same shi ya ce, ya Shafi'i, ina sallah amma abin mamaki kuma ina saba wa Allah. Ya ce kuma ka binciki sallarka. Ya ce ina yin fa sallar fa. Ya ce a'a, ai ban ce ba ka yi ba. In dai kana yi daidai za ta hana ka sabon Allah, amma in ba ka yi daidai ba za ta hana ka ba. Bawan Allah ya koma ya nutsu sosai, sai gane kurakuran da yake da shi a cikin sallolinsa, wani wajen ba nutsuwa, wani wajen ba kaza, wani wajen ba kaza. Da ya gyaggyara sai ya ji zunubin da da ya mai katutu a rai, sai ji ba abin da yake kyamata a rayuwa irinsa. Muna ganewa? Da haka duk abin da za ka yi a rayuwarka, babu inda Allah ya ce kai sallah a Qur'ani, babu inda Allah ya ce ku yi sallah. Sai wa aqimus salati wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Tsayarwar shine ka yi ta daidai yadda Annabi ya karanta. Jiya manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk abu sai manzo Allah ya ce ba inda ya ce cak cak irin yadda nake so ku yi. Ayin hajjatul wada, abubuwan da Annabi ya da yawa, wani sahabi ya ce ya manzo Allah na yi kaza ban yi kaza, Annabi ya ce babu tsaya, wala haraj. Annabi kaga daidai na shi ai. Amma da ce ya manzo Allah na fara yin kaza kafin ne ka ce wala haraj, babu komai. Bai irin na manzo Allah ba, amma da yake yayi Annabi ya ce yayi. Amma sallah sai da ya ce dole ka irin nashi. Idan baka irin nashi wata sallah ba ta yi ba. Da maza da mata dukka sallan mu ɗaya ce. Babu wani da aka ce mace ta rufe kafa, mace ta yi kaza, mace ta sauke murya, babu. Iya inda malamai suke cewa mace za ta ɗan ɓoye muryarta ta jiyar da kanta iyakanta shine iya inda a gefenta akwai da ba muharramanta ba, kuma ta san za su iya fitinuwa da muryarta, a nan sai ta jiyar da kanta. A nan ma ba a ce ta yi sallah a ɓoye fa, za ta yi karatun da za ta jiyar da kanta, wancan shi wancan kwaɗayayyen ba zai ji ba. Eh wana akwai kwaɗayayyen da ya ji muryar tana sallah ma sai zama fitina ai. Eh, sai Allah ya ce wala takhda'na bil qawl fa yadma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Akwai idan tana magana kawai ka san yau da ka take yi, ba za ka gane sai mai nema ba hannunka. Eh, akwai abokin lokacin ya dawo daga Malaysia, ya ɗauke ma electrical engineer lokacin da muke makaranta. Wata yarinya ta ɗauka shi ma irin iskan nan ne. Tace malam ina wuni, ya ce ke sake muryarki. Kuma saurayi ne ko aure bai ba. Sake muryarki, ni ba irin wayannan wanda ki zaki zaki yaudare su da karaman murya ba ne. Sake muryarki. Kawai sai gashi ta fara magana daidai. Ashe maganar ta ba haka ba ne. Insha Allah ce wala takda'ana bil qawli ay fa yadma allazi fi qalbihi marat, wanda a zuciyar shi akwai cuta ta sha'awa, sai ya ɗaya tunanin wani abu, sai dan fara yi wani abu. Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ya ce ku yi magana da take sananniya wadda babu fitina a cikin ta. Malam sai ya ce wassalamu, da kuma yi sallama. Na 13 assalam. Oh, okay, 12 wa tartibu bainal fara'id, jerawa tsakanin farillai shi ma farilla ne. Kenan idan kai kabbarar harama, sai kai karatun Fatiha, sai kai ruku'u, sai ka ɗago, sai ka tafi sujjada, sai ka zo ka zauna, sai ka tafi sujjada, sai ka miƙe. Me raka ɗaya ba? Wannan jerawan dole ne. Ba za ka ce a to ai dai shi Allah ba abin da yake buƙata shine a dai yi wa'ina abubuwan ba, bar da ku a reverse. Alwala yanzu ya halatta ka faru da kafa, ala ta yi, an gane? Amma ita sallah babu wannan, baka isa ba. Dole yadda manzala ya daga kabbaran nan zuwa dagowa daga sujada ta biyu, haka za ka yi. In yanzu ka ce to yanzu bari in fara Allahu akbar, sai kai ruku'u, sai ka dago, sai kai karatu, sai kai sujada, baka isa ba, wannan sallah ba ta yi ba. Ka jeranta wajibi ne, yadda manzo Allah ya jeranta, yadda Allah ya jeranta ka za ka jeranta. Na 13, assalamu, sallama. Ka faɗi sallama ɗin, ka ce assalamu alaikum, iya wannan ɗin shine wajibi. Saboda Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce manzo Allah ya tabbata annabi yayi sallama da sallama ɗaya, assalamu alaikum yayi. Har ma an tambayi Mata Usaimin cewa idan mutum iska ta fito mishi yana tahiya yayi sallama, Sai ya ce inda ya ce assalamu alaikum, sai iska ta fita, sallar shi ta yi. Dan ya halatta dama kai sallama da assalamu alaikum ayi. Mun gane? To da haka yanzu wannan ce assalamu alaikum din shine farillar. Wannan wa rahmatullahi wa barakatuhu duka wannan daurin sunna ne. Mun gane? Salam din shine wajibi da yake kanka. To yanzu kuma dalilin da yasa malami ya hadari faɗa wannan shine manzo Allah ya ce mabudin sallah tsarki. Abin da yake haramta maka yin abu a cikin sallah kabbarar harama. Abin da yake baka dama kai shine sallama. Malam ne shawari sai ya ce aljulusu lissalam. Iya gwargwadon zaman da zai baka dama ka ce assalamu alaikum, shi wannan shi ma farilla ne. Ba zaman tahiyya ba, mu gane bambancin. Ibn Abdul Barr ya yi rubutu dogo a cikin Al-Istizkar mujalladi na 3 kan wannan matsalar, cewa shi aljulus miqdarus sujud alladhi yuqarinu salam din ya yake. Muna gane? Iya zaman da yanzu zan yi, dan wannan zaman da zan ce assalamu alaikum sakan ɗaya ba, iya wannan zaman a duk zaman da na tahiyya, iya wannan sakan ɗayan da zan ci assalamu alaikum shine farillar. Duk zaman da nake a baya kenan me sunna ne, tahiyyar sunna ce, amma wannan sallamar farilla ce. Da haka zaman da zai bani dama na yi sallamar shi zaman farilla ne. Amma mutumin da malamai suka ce dalili ya sa ya zai sallah a tsaye, shi kuma sallama su zai ta a tsaye ne. Akwai mutumin da ba zai iya zama ba, kamar mutanen da suke da matsalan spinal cord, ko mutumin da yake da matsalan kunkumi, shi rayuwar sai dai komai shi sai dai ya sha kamar sanda. In zai kwanta sai dai zo gadon shi kawai, kun gane ai, ya buri kawai ya yi grip ya faɗi. In zai tashi sai dai kawai ya kama abu ya tsaya. Akwai mutane haka wanda kwankwason shi baya lankwasuwa kwata-kwata, akwai. To shi wannan a ya yake sallar? In a zaune yake sallar akan kujera, haka ne zaman sa, haka zai sallar. In kuma shi sallar ma a tsaye yake yin ta gaba ɗaya, ruku'unsa yayi haka ya ɗago, sujada shi yayi haka. Da haka yanzu lokacin da yayi sujada ya ɗago ɗin nan, kawai zai yi tahiyyar shi haka, zai sallama shi haka. To shi kuma wannan zaman, iya wannan sakan na tsayuwar da zai ba shi dama yayi sallama shine farillarsa. Allah ya sa mun gane. Mutabatul mamumil imamihi, haka ya kare ku ko na akwai ya kare? Sai wa shuruɗu salati ne muga daga wannan shi ne ƙarshe ba, wasala wa julus allazi qarinuhu ba. To sai mu tashi wa shuruɗu an niyyatu muqarata li takbirati ihram wa sunaniha. An niyyatu, okay, sai wa sunanuha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallai. Sai mu tashi wa shuruɗuha ko wa sunanuha ne na ku ya ce. Okay, wa sunanuha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.